Domin kare wannan jiha ta. Saboda haka muka yi tunanin kafa wannan kwamiti mai ƙarfi na mutane masu daraja, mutane masu gaskiya ko masu yin gaskiya, mutane masu tunani, mutane masu sanin makama, domin a zaƙulo al'umma waɗanda yake suna cikin wannan yanayi kamar yadda na lissafa. Sannan kuma su nemi taimako daga hannun masu shuni wanda su ake ba rabin abawa da kuma zuciyar yi, domin su tara kuɗaɗe, su tara abinci, su tara duk wani abu da za a bayar wanda zai wa al'umma amfani. Sannan su duba kuma su ga wace dabara za a yi a tattaro sunayen waɗanda suke buƙatar irin wannan taimako. Saboda haka wannan kwamiti an naɗa ku, kuma ana da kyakkyawan zato za ku yi ƙoƙari cimma wannan buri. Hamshakin mai kuɗin nan na Afirka, Alhaji Aliko Dangote, ya bugo mini waya jiya yana cewa a bashi wuri, domin mun ce rigakafi ya fi magani, amma muddin kuma aka samu shigo wannan ciwo, to dole ne a mai da kai kuma wajen maganta shi. To saboda haka ya mana alƙawari zai mana gadaje kamar 600 wanda yake idan wannan ciwo ya shigo wannan jiha tamu, to za a san yadda za a yi maganin su sosai da sosai. Sannan kuma muna roƙon waɗanda suka yi ritaya ma'aikatan asibiti su zo su yi mana aikin volunteer, aikin sa kai, su je su rijista a ma'aikatan kiwon lafiya, yadda idan al'amarin da ya kama kayan da na'in za mu yi amfani da su, kamar likitoci, kamar nurse nurse, kamar ungozoma, kamar pharmacist, kamar health technicians da dai irinsu, wanda za su taimaka a samu nasara ga wannan aiki da muka sa a gabanmu. Akwai memba guda ɗaya wanda aka yi tuntuɓin alƙalami, aka manta da aka tsallake sunansa. Ba wai sunansa ba a ciki ba, amma tuntuɓen harshe. Shine Alhaji ko Sheikh Ali Baba Fage, kuma shi ne mai ba gwamna shawara a kan harkokin addinai a jihar Kano. Da wannan takaitaccen jawabi nake ƙaddamar da wannan kwamiti, kuma ya ba da rahotonsa kwana 7 daga yau. Da jama'a, assalamu alaikum.